لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bayan haka jama'a masu kallon mu ta gidan wannan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken rayuwar sahabbai. Shirin rayuwar sahabbai shiri ne da ba bako ba ne ga dukkan mutumin da ya saba kallon tashar Wisal ta Hausa. Wanda shiri ne da yake tattaunawa da kuma ƙarin bayani dangane da sahabban Annabi Muhammad, matan Annabi Muhammad, sahabbansa da sauransu, surukansa, da kuma fito da irin matsayinsu a wurin Allah da kuma matsayinsu a wurin Annabi Muhammad, ta yadda mutane za su ƙaunace su da ƙaunar da Allah yake musu da kuma ƙaunar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake musu kamar yadda ya horar da mu a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan a cikin shirin namu mun saba gayyato wato babban mai ba da gudunmawa ta wannan ɓangare, shine Dr. Muhammad Mansur Ibrahim, wanda satin da ya gabata muna tare da dokta, kuma mun yi dokta ya yi mana bayanai da yawa dangane da abin da ya shafi sahabban Annabi Muhammad da kuma ƙoƙarin bambanta mana su da fito mana da al'amari fili dangane da su wane ne sahabbai kuma su wane ne munafukai, da bayani gamsasshe, da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya amfanar da mu. Wannan a yau ma a cikin wannan zaure mun sake gayyato dokta, don haka kai tsaye da ni da masu kallo, malam, muna yi maka lale maraba da zuwa wannan zaure na rayuwar sahabbai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. To akar makallahu, yau zan so in karkatar da akalan zamanmu zuwa cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kasantuwar cewa tun da dai shirin namu na rayuwar sahabbai ne, na jin ai ba za sahabbai sun hada hadda mata, kuma ba za a cire matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ƙila zancen zai karkata kai tsaye zuwa musamman wato uwan mummunai na Aisha, Allah Maɗaukakin sarki yadda da ita.
Na'am.
Duba da yadda da yawa ban san me yasa kamar in ce makiya ga sahabban gaba ɗaya da kuma waɗanda ma suke cin dunduniyarsu suka shiga har cikin gidan manzon Allah ba su haƙura ba, wato 'yan shi'a kenan malam, suka shiga har cikin ɗakin manzon Allah suka farwa ita wannan baiwar Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan a nan gabana akwai wasu tuhumce-tuhumce da zan so gaskiya malam ya tattauna mana su kuma ya warware wa masu kallon mu wannan matsalar da take damun su, wadda ake ƙoƙarin a jingina ta ga uwan mu ne Aisha da sauransu.
Radiyallahu anhu.
To malam, a taƙaice kafin fara jero ita wannan tuhumar, menene dalilin tsanar da 'yan shi'a suka yi wa ita Ummu na Aisha, Allah ya da ita, bizzat a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man wala, amma ba'd. Jama'a da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan tambaya da dan uwa Malam Magaji yayi tana da kyau ƙwarai da gaske, kuma ina so masu kallo da sauraron mu kullum su fahimta cewa ba bisa jin daɗin ramu ma muke taɓa irin waɗannan mawdu'an ba.
Gaskiya ne.
Baya da daɗi a dawo ana tambayar ka mahaifiyarka, a ce wai gaskiya ne tana laifi iri kaza ko ba ta yi.
Gaskiya ne malam.
Amma ya zan ba makawa dole mu tattauna waɗannan abubuwa saboda ana yaudaran mutane, ana yaudaran musulmi a kai. To shi asalin ana maganar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kamata mu fara tuna darajarsa shi, mu fara tuna matsayinsa, mu fara tuna mutuncinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da mutumin da zai ce maka ɗan karuwa da mutumin da zai ce matarka karuwa ba su da bambanci.
Gaskiya ne malam.
Dukansu sun zage ka.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa tabaraka wa ta'ala lokacin da aka yi mata ƙazafi, in ka lura tun wancan zamanin Annabi na raye, maƙiyansa ita suka hara.
Sirrin shine ita ya nuna ƙaunar sa gare ta ƙwarai da gaske. Sannan ita ce yar burguma a cikinsu, ita ce budurwar matarsa, ita ce ƙarama. Bai auri mace wacce ta kai kankantar ta ba.
Duk cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da kaɗan ta girmi yarsa na Fatima, da ƙalilan ta girme ta, wacce ita ce yar autarsa a cikin mata.
Ita Sayyidatina Fatima.
Kai da kaɗan ma ta girmi Ibrahim, wanda shine ƙarshen haifuwarsa. Bayan ya haifi Ibrahim sannan ya aure ta, bayan rasu mahaifin Ibrahim. So yarinya ce karama wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gwada maso da ƙauna, kuma Allah da kansa ya gwada mashi aurenta kafin a yi.
Ita Sayyidatina Aisha.
Mala'ika Jibril ya ɗauko ta cikin wata tasa, ya ɗauko hotonta da wani zani na zinari, ya ce hadhihi mar'atuk, wannan matarka ce. Yanzu ya ce in yakun min amrillahi yumdi, wannan al'amarin inna Allah ne zai tabbata, zai zaratar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka ba ta kai lokacin aure ga al'ada ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi abokinsa maganarta, kuma aka bashi ita, kuma aka ɗaura mashi aurenta, kuma yana koma Madina ya tare da ita.
Wato Sayyidina Abubakar kenan babanta.
Sai da na Abubakar kenan. Eh. To munafukai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ganin irin son da suke mata, son da yake mata, sai suka fara kafa mata kahon zuka, aka yi mata kazafi.
Yawwa malam. Subhanallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san hakikan abin da ke faruwa ba. Sai dai kwana 40 baya yi mata magana. Ga tana cikin ciwo, tana ta ce abin da yake damuna, abin da na sani ga manzo Allah, ko ina lafiya lau yana lici na, yana tarainiya da ni, yanzu ga ni ba lafiya, amma sai dai shigo ya ce kaifa tikum, ya labarin mutum ne, sai a ce ta ji sauƙi, ce ta Allah ya sauka, sai fita. Baya zuwa ya rarrashe ta, baya taba ta, baya mata addu'a, baya mata tawada, duk abin da ya saba yi baya mata.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Har sai da ya shawara dangane da sakinta. Ya shawarci Sayyidina Ali, ya shawarci har wasu yaran gida barori, me kuka gani game da ita?
barori.
Wata ta ce to wallahi ni kam ni dai na abin da na sani game da ita, ba ta san da ke faɗi. Ta ce dai abin da sani yarinya ce mai ƙuruciya, sai ta shanya gari ta bari mage ta cinye.
Subhanallah.
Ita ba san da ke nufi ba.
Allah sarki.
Manzo Allah ya shawarci matarsa Zainab bintu Jahash, ya ce me kike gani? Ta ce ahmi sam'i wa basari, ina kare jina da ganina, wallahi ban jiya ba kuma ban gani ba. Don haka ka riƙe matarka, ka riƙe iyalinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu anha wa ardaha.
Radiyallahu anha.
Ƙarshe Allah ya saukar da ayoyi a suratul Nur,
Gaskiya ne.
aya 11 ya wanke ta tatas. A cikin wankiyar da Allah ke mata ya ce ma manzansa, ai alkhabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa ajrun azim.
Gaskiya ne.
Miyagun mata yan iska, ai ne miyagun mazaje ne yan iska irin su. Lafiyayyun mata na kirki, su kuma lafiyayyun mazaje na kirki ne mazajen su. Ubangiji na so ya ce in kun ce ba ta ƙwarai bace da annabi kuke.
Gaskiya ne ba.
To wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka son da annabi yake mata da ƙarancin shekarunta da kuma ilimin da ta yada bayan rayuwarsa yana cikin abin da sa munafikai suke taɓata. In ka lura duk wani mutum da yan shi'a ke su kansa ko suke zargin sa, ka duba yana da wata babbar gudunmawa a addini.
Da haka suke so su jijjige abin nan ɗinsa.
Kaga dubi Abu Huraira misali, su ka nawa ce ba su yi masa ba.
Gaskiya ne Abu Huraira. Ba adadi.
Hadisi 5374 ya ruwaito. Suna da wanda ya ruwaito hadisi 70,000, suna da wanda ya rubuta hadisi 140,000, suna da wanda ya rubuta hadisi 160,000 ko da 80. Kuma makaryata ne, a imman su ma sun ce makaryata ne, amma suna so su suna ruwayan hadisi su ba su zagin su, amma suna zagin Abu Hurairah mai hadisi 5,300. Wancan 70,000 duk zula, duk ƙarya ce. Wanda kuma hadisan gaskiya ne, ya lazimci annabi, ya karance su, annabi ya yi masa addu'a, baya mantuwa, in ya karatu shikenan ya tsaya.
Ƙwarai ta haddace. Ya haddace.
To akalla ya yi cikakken digiri wurin manzon Allah.
Gaskiya ne.
Shekara ta 6 ya cika, shekara ta 11 annabi, shekara ta 6 ya musulunta, shekara ta 11 annabi ya rasu. Don haka shekaran su tsakanin shekara 4 zuwa 5 ya tare da manzon Allah. To duk jami'an da ka je ka shekara 5 ana baka digiri, alhalin daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 1 kake karatu.
Za a baka digiri. Ƙwarai da gaske.
Shi baya da time, koyaushe yana tare da manzon Allah shekara 4.
Gaskiya ne malam.
Ya samu wannan digiri, har da digirgir, har da Farfesa kai.
Gaskiya ne.
Ta amma suna zagin shi. To duk wanda kaga suna zagi yana da wata gudunmawa addini. Don haka irin gudunmawar da ta bayar, duk cikin matan manzo Allah ba wanda ya karanta da ilimi irin ta. Tana da hadisai sama da 2,000, 2,110 gare ta.
Shi sa kamar malamai suke cewa tana cikin mutanen da suka kowa ya rawaito hadisi.
Tana cikin Wannan ya kawo ta ciki. Malamai su Suyuɗi da sauran malamai da suka kawo ashabul uluf min sahaba sun kawo.
Nana Aisha.
Sun kawo da Aisha.
Allah ya
Shekara wajen 50 ta tana karantar da ilimi bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta karantar da su tafiye-tafiyen da ta yi tare da shi, ta karantar da su abin da a cikin gida, ta karantar da su wasu fatawoyi da aka zo aka yi a cikin gida, ta karantar da su wasu abubuwa da ta ji ba kunninta, ta karantar da wasu abubuwa da ta ji ga wasu ba ita ba.
Gaskiya wani abu kuma bata sani ba sai ta ce aje a tambayi, dan akwai hadisin da ta taba ce a tambayi Sayyidina Ali akan shafar.
Ƙwarai da gaske. Shuraih ibn Hani shi ya tambaye ta shafar khuffi, ta ce ka je ka tambaye Ali ibn Abi Talib, shi yake tafiye-tafiye tare da manzon Allah, zai fi sani.
Shi yake tafiye-tafiye da manzo Allah sallallahu alaihi
Kaga ta tsaya a matsayinta amma suna kyamarta, suna tuhumarta da abubuwa iri-iri.
subhanallah.
Allahul musta'an.
Kenan wannan ƙaunar shine babban dalili, saboda sun san sun taba ta, sun taba annabi, za su cutar da shi tunda baya son da makamantansu.
Shine babban dalili na su kyamace ta. Kuma da mahaifinta, don kaga ai suna kyamar mahaifinta, kuma suna haɗa ta da Hafsa, saboda a gidan ba ƙananan mata kamar su da ita da Hafsa.
Wannan gaskiya ne.
Sannan a waje ba mukarraban annabi kamar iyayensu da Abubakar da Umar, sai su haɗa su gaba ɗaya.
Kamar mahaifinsu.
Har wata addu'a suke yi wai du'a sana mai Quraish, Allahumma al'an sana mai Quraish wajibtaihima wa taghutaihima wabnataihima.
Subhanallah.
Wai Allah ya la'ani manya-manyan gumakan Quraishawa biyu da kuma ƴaƴansu. Suna nufin Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa. Kaga wannan babu cin amana ga gidan manzo Allah.
Subhanallah.
Sannan su ce wai su ne masu Ahlul Baiti. Wani gida ne kuke so wanda ba ku son waɗanda ke cikin sa?
Gaskiya ne.
To wannan kusan shine sirrin ƙahon zuƙa da suka kafa ma wannan boyar Allah.
Allah kiyashe mu. Gaskiya ne malam. To Ubangiji ta'ala ya kare mu, mu kuma ya ƙara mana santa.
Amin ya rabbal alamin.
To malam, kamar yadda na faɗa, daga cikin abubuwan da na ɗan iya ƙayyadowa na tuhumce-tuhumcen da nake so a warware mana ni da masu kallon mu, shine na ɗaya, akwai wato wata magana da ake faɗa wai na Aisha tana cewa uqtuluna athalan ko dai makamancin haka, ko qatalallahu na athalan, kuma wai ana nufin da shi wannan na athal din shine Sayyidina Usman dan Affan.
Qatalallahu na asalan
Malam, wannan gaske ne, hadisi ne, ko magana ce kirkirarriya?
radiyallahu anhu arda.
Ya abin yake malam?
Fitinan da ta ci rayuwar Sayyidina Usman daga farkonta har ƙarshenta munafukai ne suka yi cikinta, suka yi naƙudarta, suka haife ta, suka yi goyonta. Babu hannun sahabi ko ɗaya ciki. Sahabin manzo Allah wanda ya haɗa hannu da manzo Allah ya baya da shi ko ɗaya babu. Don haka duk wanda ka ji an jingina masa kyamar Sayyidina Usman ko zuka shi kan Sayyidina Ali ya tuhumce shi cewa yana cikin wanda suka ce a kashe Usman. Ya baranta da kansa ce wallahi ƙarya ne, ya ce na taimake shi har na ji tsoron taimakon da nake mishi ya wuce ka'ida. Sannan ya sa 'ya'yansa biyu Alhassan da Alhussein su yi gadin gidan Sayyidina Usman lokacin da fitinan ta faru. Saboda kana Aisha ba ta da hannu kuma ba ta kyamar Sayyidina Usman. Bal ita ce ta rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika.
Gaskiya ne malam.
Me yasa ba zan ji kunyar wanda mala'iku ma suna jin kunyar sa ba?
Kuma Usman ne lokacin da ya shigo ƙwarai.
Usman ne. Kuma ta san matsayinsa ga manzon Allah domin surakin manzon Allah ne, 'ya'ya biyu na manzon Allah ya aura. To ya za a yi ta kyamace shi?
Babu.
So haka wannan kawai ƙarya ce da zulala irin ta 'yan shi'a.
Ubangiji ta'ala ya kare mu.
Amin amin.
To malam, banda wannan akwai wani abu wanda shi ma da yawan mutane yana rikita su, shine cikin yaƙoƙi na cikin gida da Sayyidina Aliyu yayi, akwai yaƙin da ake cewa yaƙin Jamal, yaƙin raƙumi, ko da turanci suna cewa Battle of Camel. To shi wannan yaƙin shi ma malam, da yawa daga cikin su kansu 'yan shi'a suna kafa hujja da shi ta yin wasu abubuwa da haka. Suka ce ta yaƙi Sayyidina Ali a matsayinta na mace, matar aure da take cikin gidan mijinta, kuma Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, saboda haka ta fito daga cikin gida har ta yi yaƙi, ta saba wa dokar Allah, ta keta alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ƙaunar junansu ne, kamar yadda Allah ya sifaita su, rahama'u bainahum ne. Nana Aisha ba ta ƙin Sayyidina Ali. Haka sauran sahabbai, duk waɗanda suka yi faɗa da shi nan daga cikin sahabbai yan ƙwarori, su Talha bin Ubaidillah, su Zubair ibn al-Awwam, ba sa kyamar Sayyidina Ali. Kafin in yi maganar yaƙin, bari in faɗi wani abu da inda yan shi'a suna da hankali da sun gane na Aisha ba makiyar Sayyidina Ali bace. Duk cikin hadisan da yan shi'a ke hujja da su ba kamar hadisul kisa.
Gaskiya ne.
Hadisin da ya nuna cewa lokacin da ayar Alkur'an ta sauka kan matan manzo Allah, cewa su Ahlul Baiti ne kuma Allah yana so ya tsarkake su, manzo Allah ya ɗauko bargonsa ko mayafinsa ya rufe Ali da Fatima da Alhassan da Alhussein. Duk gaba ɗaya addinin shi akan wannan hadisi ya kafa. Malaman hadisi sun tabbatar ba ta inda wannan hadisi inganta sai ta hanyar Nana Aisha. Tana kyamar Ali take ruwaito wannan hadisi?
Babu.
Na yake na biyu, ba ta adawa da mulkinsa. Tun kafin a naɗa shi, lokacin da Budail ibn Warqa al-Khuzai ya zo ya tambaye ta, ya ce yanzu an kashe Usman, wa kike gani ya kamata a yi mubaya'a? Ta ce ilzam aliyan.
Allahu akbar.
Ka zauna gindin Ali, za ka ga an masa mubaya'a. Su ba ta adawa da abin nan.
Gaskiya ne.
Amma yaƙin basasar da ya faru guda biyu a zamanin Sayyidina Ali, kaddara Allah ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya faɗa musu wannan kaddara za ta gudana, kuma ya faɗa musu abin da za su yi a ciki. Sannan ya faɗi cewa fitina ce wacce take makantar da ɗan adam. Har ya ce satakunu fitnatu alqa'idu fiha khairun min alqa'im wal qa'imu fiha khairun min almashi wal mashi fiha khairun min as-sa'i.
Khairun.
Fitina za ta zo wadda wanda ya zaman sa yafi wanda ya tashi tsaye, wanda ya tsaye yafi wanda ya tafiya a cikinta. Saboda haka shi kanshi Sayyidina Ali yayi nadamar abin da ya faru.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Zubair yayi nadamar abin da ya faru. Talha yayi nadamar abin da ya faru. Nana Aisha ta yi nadamar abin da ya faru. Da Allah tabaraka ta'ala ya ce ma mata annabi wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, ku zauna gidajen ku, kar ku fita ku yi tsiraici irin na jahiliya.
Radiyallahu anhu.
Ba yana nufin kwata kwata ba lalura da za ta fi da su ba.
Gaskiya ne.
Ai bayan wannan aya ta sauka, manzo Allah ya tafi aikin hajji da su.
Kwarai da gaske. Da sauran wasu abubuwan ma.
Da sauran wasu abubuwa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka lokacin da wannan fitina ta faru, rikici ya shiga, sai da na Ali ya karɓi mulki. Gwamna ɗaya ya yi tawaye, shine sai da na Muawiya.
Shi ne
Ya ce shi ba zai yi mubaya'a ba sai an hannunta masa wayanda suka kashe ɗan uwansa Uthman, ya hukunta su.
Usman.
Ali ce ni ba zan hannunta maka su ba sai lokacin da ka zo kai mubaya'a. To kan wannan takardama sai aka ce ma uwar muminai Aisha, ki zo mu je ki sulhu. Ta fito da sunan sulhu.
Radiyallahu anhu.
Munafikai suka zo suka hasa wutar yaƙi, yaƙi ya faru. Ita ce ta ce a yaƙi?
Gaskiya kan ba ita bace.
Ita ta fito da sunan me? Da sunan ai sulhu. Kuma shi kansa Sayyidina Ali, ƙwarai da gaske, shi kansa Sayyidina Ali da ya baro Madina don ya je ya wannan yaƙin, ya yi nadamar abin da ya faru.
Inda dukkansu ba a Madina suke ba lokacin.
Akwai inda ke cewa lillahi darru maqami Abdullahi Ibn Umar wa Sa'ad ibn Malik. Wallahi ina kishin matsayin da Abdullahi dan Umar da Sa'ad ibn Malik suka ɗauka.
Suka ɗauka.
Sa'ad ibn Malik shi ne Abu Sa'id al-Khudri. Ya ce ina sha'awar matakin da suka ɗauka, ba su shiga cikin Ali ba, ba su shiga cikin su Talha da Zubair ba. Ko da ke shi wannan na Talha da Zubair ma kawai aukuwa kaddara ce ma, haɗuwa ce ma ta kan hanya. Amma wanda aka shirya Ali ya je yaƙin shine da tsakaninsa da Muawiya. Gaba ɗayan nan bai Allah ba su shiga ciki ba. Sai ce in kana birran inna ajrahu la azim wa in kana isman inna khatarahu la yasir. Wannan kin shiga yaƙi da suka yi, idan aikin lada ne, ladar tana da yawa. Idan kuma laifi ne, to laifin ɗan kaɗan ne, don mu yanzu mun je an zubar da jini ne, ba mu san iyaka, mu san inda za mu tsara mu ba.
Gaskiya ne.
Ruwayoyi da suka wuce iyaka sun ce an rasa mutum ya kai 40,000, wasu sun ce 70,000. Ko da ke muna ganin wannan adadin an wuce gona da iri a ciki, amma ko jinin musulmi guda aka zubar, da an yi haƙuri ba a yaƙin ba da ya fi alheri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka fitina ce ta faru, Allah ya riga ya kaddara faruwarta. Nana Aisha ta fito ta yi sulhu, ta zo wurin sulhu aka yaƙi, kuma ita bata yaƙi kuma da ba ta da makami.
Ita tana mace ma.
Tana mace, tana ma cikin haudaji, akan raƙumi take, amma cikin rumfar raƙumi. Haudaji din saboda yawan mashi da munafukai suka haharba sai da zan kaman bushiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma Allah ya kuɓutar da ita. Kuma ita ma annabi ya faɗa mata wannan magana.
Ma'ana kaga ita suka hara kenan. Ita kanta sai da tana Aisha.
Ƙwarai da gaske. Bai faɗe ta da sunanta, amma cikin mata ce, cikin kuwacce ce karnukan hau abu za su yi mata haushi, za a yi yaƙi gabanta, a kashe mutane dama da hagunta, ta kuɓuta da ƙyar bayan ta kusa halaka. Wani da Allah ya kaddara su ya zakai da su, amma ba su nuna kyama. Sun yi yaƙin amma sun ji ciwon yaƙin. Sun yi yaƙin amma suna yabon juna a lokacin yaƙin. A lokacin yaƙin ma in aka sauka, ɗayan su ke ba da sallah, duk sauran ɓangarori su yi. Dan za ka gane fitina ce.
Gaskiya ne.
Shi yasa sahabbai sun fi 30,000 lokacin da aka yi waɗannan yaƙoƙan, ba a samu ƙwara 30 a cikinsu cikin yaƙin ba. Da waɗanda suka yi zugan, da Da waɗanda suka yi jagoranci a duk galibi ba sahabbai ba ne, sa kansu cikin al'amarin suka yi. Waɗanda a cikin sahabban kamar shi Ali, kamar Ammar ibn Yasir, kamar nan ɓangaren Muawiya, kamar Amr ibn al-As, kamar can Talha Ubaidillah da Zubair ibn al, duk kwarori ne, ba su da yawa.
Zubair.
Ilahirin su ba sahabbai ba ne. Sahabbai gaba ɗaya shiga tsakani suka yi, ƙoƙari suka yi su sulhunta, amma abin ya faskara saboda abu ne da Allah ya riga ya hukunta shi, kuma dole ne sai ya faru, tunda bakin da baya ƙarya ya faɗi cewa zai faru.
Ya rubuta shi sai ya faru. Gaskiya ne. Wannan kuma malam ina jin ko da ƙarshe ma ana cewa Sayyidina Aliyu kansa bayan gama yaƙin ko shi yasa aka ɗauke ta aka abin nan ɗinta.
Shi ya kira ɗan uwanta Abdurrahman ya ce ka je ka jawo uwar muminai ka fito da ita daga wurin yaƙin. Ya fito da ita, aka je yasa aka mata rakiya, aka suka zauna suka yi taɗin abin da ya faru, suka yi nadama. Ta yi kuka har sai da ta jiƙe mayafinta, ta ce da ta sai ba za ta zuba.
Gaskiya ne.
To ya za ka zargi mutumin da shi bai san fitina za ta faru ba ya faɗa cikin ta bisa ƙaddarar Allah?
Allah ya kiyashe mu. To Allah ya ganar da masu wannan tuhuma.
To amin, amin ya rabbal alamin.
Malam ban da wannan har wa yau dangane da ita dai uwan mu ne Aisha, na gaya maka cewa kusan zaman ban sani ba kila ma akan ta zai ƙare.
Eh.
Akwai wato wata tuhuma har wa yau, shine cewa wai ita da Sayyidatina Hafsa ba sa kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam sirrinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar dai masu wannan maganar suna wato nuni zuwa suratul Tahrim da Allah ya ce wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. To malam,
Wannan ai tun farkon sura ma Allah ce ya ayyuha nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik. Tun a nan darajan uwayen mumini aka fara nuna.
gaskiya kuma Allah ya ce azwajan.
Manzo Allah aka ce me yasa kake halalta ma kanka, kake haramta ma kanka abin da Allah ya halalta, kana neman yardan matayenka?
Gaskiya.
A ce fiyayyen halitta yana neman yardar su, ai daraja ce gare su.
Gaskiya daraja ce malam.
Kuma Allah bai zarge shi akan ya nemi yardar su ba, ya zarge shi akan cikin neman yardar su ya haramta maka sabin da Allah ya halatta mashi.
Gaskiya ne.
Amma neman yardar su ba laifi ba ne.
Gaskiya ne.
Abin da ya faru a nan kissa biyu ce.
To
Yan shi'a suna da ta uku, mu mun yarda da wannan biyu, amma ta uku ba mu yarda da ita ba.
haka.
Ruwayoyi biyu da suka zo sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farkon yana shan zuma ɗakin Nana Zainab bintu Jahash. To sai suna kishinta, kullum in ya tashi da safe zai zagaya ɗakunan mata, sai na Zainab bintu Jahash ta bashi zuma ya sha. Sai suka ce su kulla mata sharri, su ce zuman tana warin tafarnuwa. To shine sai ya ce ba zan sake shan zumar ta ba, ma kar ku gaya mata. To su kuma abinka da kishiyoyi maganar ta fita.
Eh,
To na biyu kissar ta nuna cewa a'a, sun same shi tare da kuyangarsa Mariya.
Baba Sayyidina Ibrahim.
Mariya halal ɗinsa ce, amma su suna ganin mata aure ne, don me da za a kwanta da Mariya a cikin ɗakin ɗayarsu?
Gaskiya ne.
Sai ce na haramta ma kaina ita, amma kar ku gaya ma kowa.
Ma'ana ba zan sake kwanciya da ita ba.
To suka faɗi cewa ya haramta, saboda kuma murna suke yi da wannan suka faɗa.
Sun ci nasara.
Laifi ne suka yi, kuma Allah ya umarce su da tuba, kuma sun yi tuba. Allah ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, ko ba haka ba?
Qad sagat qulub.
In kun tuba zuwa ga Allah, ku sani zukatanku sun karkata, amma ku yi tuba zuwa ga Allah. Kuma sun yi tuba din. Ko kana tsammanin Allah ya ce ku tuba su ce ba sa yi?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba.
Gaskiya.
So wannan duk abin da ya faru dai kishi ne, kishi kuma ɗabi'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙyale su akan kishin su.
Gaskiya ne.
Lokacin da ɗaya daga cikin su ta aiko abinci, manzo Allah na ɗakin wata,
Gaskiya ne. Ta kaɓar da abincin haka.
kifar da shi ta yi, ta wace ƙwaryar. Manzo Allah yawa, manzo Allah ce aje a ɗauko ta ƙwarya a kawo.
Akushin ya fashe. Alqasa'atu bil aqsa'ati.
To sai aka je aka ɗauko nata akushi aka kawo, sai ya ma wannan musaya. Amma bai ce mata dan me kika, dan ya san kishi ɗabi'a ce.
Gaskiya ne.
Kakar su kafin wani lokaci ta yi kishi.
Gaskiya ne.
Sara ita ta ɗauki Hajar boyarta ce ta bawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Hajar.
Ta ce kaga ba ma haifuwa, gashi mun mayanta yau, kila Allah ya azurta mu da haifuwa ta wannan. Amma da ta haifi ɗa me ya faru?
Sai kishi.
Kishi ya shiga.
Gaskiya.
Ƙarshe Ubangiji ya ce a ɗauko shi daga can a kai shi wani gari don a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
So amma idan kishi ya kasance an yi laifi a ciki, an yi zunubi, kamar an kulla shari kamar yadda suka yi a nan, to an yi laifi sai a tuba, kuma sun yi tuban kuma Allah ya fi musu, sai me?
Gaskiya ba wani abu.
Kaga babu wani abin zargi a cikin wannan.
Babu wani abun faɗa ma da yayatawa.
To amma ruwaya ta uku ta yan shi'a ta suka yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da ya kwanta da matar shi Mariya, Nana Hafsa ce ta gan shi.
Sai ce mata, to bari zan sirranta miki wani abu da zai faranta miki rai, don ya wanke zuciyarta. Ya ce Abubakar ne zai fara khalifanci sannan babanki. To kaga wannan ruwaya in ma ta inganta, ita ma raddi ce a kansu, kuma a cikin tafsiransu take, a cikin tafsiransu take.
Shi ne ita take su take duka kai tsaye malam, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, gaskiya ne. To Ubangiji ta'ala ya ganar da mu gaskiya din.
To amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa mu dace. To malam, banda wannan, kafin lokaci dai ya karato mana kai tsaye, shine akwai wato wata maganar hawa yau, shine cewa babbar tuhuma ce malam, tana da girma ƙwarai da gaske. Ban san yadda malam zai warware wa masu kallon mu wannan tuhumar ba. Shine 'yan Shi'a cikin irin abubuwan da suke Nana wa ita wannan baiwar Allah da ita da 'yar uwarta Sayyidatuna Hafsa, shine cewa wai su ne suka sa wa Annabi guba ya ci har ya mutu.
Kaburat kalimatan takhruj min afwahihim in yaquluna illa kadhiba.
In yaquluna illa kadhiba.
Kamar yadda Allah ya ce wannan magana ta girma, ta yi muni wadda take fita bakin su, ba wani abu suke faɗa ba banda ƙarya. Wata magana, Malam Magaji, faɗinta ya wadatar da gaba da ansarta.
Gaskiya ne.
Domin duk mai hankali ya kalli darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ma kwanan nan fa ba da dadewa ba da muke wannan shirin da kai, na ji sun yi wani taro a Zaria, mai gidansu ya zauna da su ya faɗa musu wai za a yi makokin kisan manzon Allah da aka yi, kuma wata Bayahudiya ce wadda a cikin gidansa take rayuwa, suna nuna da Nana Aisha ita ce wai ta sa masa guba, kuma aka taushe shi da ƙarfi aka tilasta shi ya ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga wannan magana mai hankali ya saurare ta bai buƙatar sai mu ce kawai innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina.
To matan ne suke, gaskiya ne malam. La'anahumullahu fid dunya wal wa a'adda lahum azaban muhina. Ghayr faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina.
Duk wanda yake cuta ma Allah, yake cuta manzon Allah, Allah ya la'ane su duniya da lahira, kuma Allah ya tanadin azaba ta wulakantawa gare su. Wanda suke cuta mumine maza da mumine mata ba ga abin da suka aikata ba, suna kaga musu ƙarya, suna yin kazafi, to wannan sun ɗaukan makansu laifi da kirin ƙarya wanda ababba.
Gaskiya malam, wannan na ji wannan amsa ta gamsu, ta isa kawai.
Ba buƙatar sai mun ba da wata ansa.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya.
Faɗin wannan magana shi kansa ya isa a san cewa cin zarafin da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa.
Allah ya kiyashe mu.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, ina jin abin da za mu rufe wannan maganar da shi, maganganun kamar yadda malam ka faɗa ba daɗin su muke ji ba, amma dai gaskiya kasantuwar ɗin yadda ake yaɗa su shi yasa malam har muka gayyace ka dan ka warware mana su, amma tsakani da Allah ba daɗin su muke ji ba.
Ba su da daɗi, ba su da daɗi ko kaɗan.
Kwarai da gaske. To shine malam, wai suna cewa wai har wa yau dai akwai wai wani hadisi wanda wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna bai wai ɓangaren ɗakin na na Aisha, kawai irin ɗan nunin nan haka, wai sai ya ce wai fitina daga nan haka za ta fito.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake cewa tahrifun nusus.
To.
Canza, wato ka murda karatu kirkiri ka juya shi sai yayi maka son rayuwarka.
To.
Ai Ibnu Umar ne ya ruwaito hadisin, kuma yan shi'an Iraki yake magana da su.
Abdullahi dan Umar.
Abdullahi dan Umar yan shi'an Iraki ne, ya ce manzon Allah ya nuna nan, ya nuna gabas, ya nuna gabas, ya ce fitina za ta fito daga nan. Yana nufin garin su Iraki, domin Iraki tana gabas da Madina.
Gaskiya ne.
In ka lura ɗakin na Aisha da shi da Rauda da masallacin Annabi, wani ɓangare yake?
Yana ɓangaren gabas.
Bangaren gabas, reshin Baki'a kenan.
Gaskiya ne.
Kaga nan ne gabas, alƙibla tana kallon kudu, domin Madina tana arewa da Makka ne. So ɗakin ta yana ɓangaren gabas. Shine a wata ruwaya sai aka ce wa ashara nahwa baiti Aisha, ya nuni ta inda ɗakin na Aisha yake. Shi Ibnu Umar ya ce ai Annabi ya ce mana nan fitina za ta fito daga garinku. Yana magana da 'yan shiyan Iraki. Kaga sai suka murɗa suka ce a ai daman ya ce daga ɗakin Aisha fitina za ta fito. Me ya ɗakin Aisha da magana fitina?
Shi ne.
Ɗakin manzon Allah na sunna nan ne fitina za ta fito?
Gaskiya ne. Inda yake a kwance yanzu.
Inda nan ne kuma makwancinsa.
Ƙwarai da gaske malam.
So kaga irin wannan
Yana raye nan ne yake kwance. Gashi bayan mutuwarsa nan Allah ya zaɓa masa a kwance.
abin nan ne da ake Laraba ke ta wayar matni bida'i hawan sallat.
Wan sallat.
Suke da abin su suka cire suka jefa ma wani. Su aka ce fitina za ta fito daga garin su, sai suka ce ai fitina za ta fito daga ɗakin uwarmu.
Subhanallahi alazim.
Wannan yana daga cikin nau'o'i na cin mutunci da cin zarafi wanda suke yi, inda ba su da iyaka. Ba abin da za mu yi illa ya zama wajibi mu malamai su fito su karantar da musulmi waɗannan abubuwa a fahimce su.
Gaskiya malam.
Sannan wanda ba malami ba, dan Allah ya shiga taitayinsa.
Kai hankali da shiga cikin mutuncin manyan mutane. Babban hatsari ne, kuma wallahi guba ce. Duk wanda yake cin naman ire-iren waɗannan bayan Allah, wallahi ba shi gamawa lafiya. Wallahi zai yi mummunan ƙarshe. Sau da haka mu yi hattara mu kare kanmu. Mu ba sahabbai muke kariya ba wallahi.
Gaskiya ne.
Kai mai magana, kai muke kariya, kar ka fada cikin hatsari.
Gaskiya ne.
Kar ka fada cikin musiba. Kar ka jefar da kanka garamin da baka iya fita.
Gaskiya ne.
Su sun daɗe da saukar da wata ainihin shimfiɗa su cikin aljanna suna hutawa.
Gaskiya. Gaskiya ne malam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da kuma sanya albarka a wannan zama namu.
To amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Malam, abubuwan kamar yadda ko da yaushe muke shan faɗa suna da yawa. Kada mu kalla to, amma kuma da hakan ina ganin lokaci ya kawo jiki ƙwarai da gaske. Saboda haka muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan ƙoƙari da kuke, malam, Allah ya fahimtar da musulmai su fahimci haƙiƙanin gaskiya inda take, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da ita gaba ɗaya, ya kuma saka muku da alkhairi, ya kare mutuncinmu da junananmu da dukiyoyinmu da zuriyarmu gaba ɗaya.
Amin ya Amin ya rabbal
Saboda haka masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu a cikin wannan shiri namu na rayuwar sahabbai, Allah yarda da su, wanda muka ji maganganu warwararru dangane da abin da ake tuhumar uwan mummunai sai da tuna Aisha daga bakin bakon namu a wannan zaure, shine Dr.
Amin ya rabbal alamin.
Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto. A madadin shi kan shi malam da kuma abokanan aiki na da suke kan kwamfutoci don yada wannan shirye, ni da na gabatar da wannan shiri na jagorance shi, ina yi muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya sake haɗa mu da ku a wani shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alan Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Madalla, sanda ƙoƙari. Allah ya.
لَقَد تَّابَ اللَّهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ